Ya'muru bil adl, adalci, fairness, justice. Adalci wajen ibada, adalci wajen mu'amala a zamantakewar na yau da kullun. Adalci ne bawa ya bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai, amma a duk lokacin da bawa ya kauda abin da yake na Allah ne ya ba ma wani, ko ya yi shirka da Allah madaukakin sarki, bai yi adalci ba, ya yi zalunci. Domin kishiyar adalci shine ne zalunci. Ibadan nan da ake so bawa ya mika wa Allah madaukakin sarki kansa shi kadai, aba ce da ke kumshe da lafuzan ma da mutum yake yi, in ya yi yadda ake so ya yi, ya yi ibada. Takawan idan har mutum ya yi yadda ake so ya yi, ya yi ibada. Shi yasa kullum idan mutum yana zirga-zirga da kai komo, ya kyautata niyyarsa cewa yana ibada ne, sai ya sami lada. Idan har mutum ya tafi bisa ga fassara musamman da Ibn Taymiyya yawa me ake nufi da ibada, zance ne mutum zai yi, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ne ilm. Duk abin da mutum zai yi furuci da shi ya zama na abin da yake da masaniya ne a kayi. Takawa da mutum zai yi, Allah ya ce wala tamshi fil ardi mene maraha. Mutum na takama, yana tafiya yana takama, wanda a daidai lokacin nan da yake takaman nan, in har Allah ya ga dama ya riƙe kafar, shikenan fa, ko ba haka ba ne? In har aka dan pressing button kaɗan, akwai wani lokacin da wani bawan Allah yana cikin tafiya, ba ma ta takama, tafiya noma tafiya, misali daga nan zuwa gate, yana kaiwa bakin ƙofar nan ya tsaya cik, ba gaba ba baya, ba gaba ba baya. Sai da ya kira wani zai wuce, sai ya kira shi, wani eh, zo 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 zo, ka gani nan ko kafan nan ko ɗaya ba zan iya dagawa ba kuma. Shi yasa a cikin abin da yake na Allah ne shi kaɗai mutum ya yi takatsantsan, babu kuma kamar ibada. Adalci wajen ibada, sarrafa ibadar kai tsaye kawai ga wanda ya cancanci ibadar, ga wanda shi kaɗai za a bauta mawa bisa ga gaskiya, shine Allah. Adalci a zamantakewa, hatta a tsakanin iyalai, Allah ya yi umarni da haka. In ana magana adalci sai ka ga mutane tunanin kawai ya yi ne can wajen su wane ne, wajen su waye, shugabanni, sai mutum ya manta da kansa. Alhali zalunci na shi in nan a gidansa ko a karan kansa na iya jawo hushin Allah madaukakin sarki, mu kara shiga cikin kunci. A yayin da na yi yadda ya kamata na yi, wani ya yi yadda ya kamata ya yi, kowa ya yi abin da ya kamata ya yi, sai ka ga Allah madaukakin sarki sai kuma ya tausaya mana mu samu daidai cikin al'amuranmu. Aga Allah ya fara da inna Allah ya'muru bil adl.
Adalcin nan na da muhimmanci a gidajenmu. Sai ka taras son kai da son zuciya a tsakanin iyalai, a tsakanin 'ya'ya, fifiko kan fifiko, har kuma wasu mu an gane su ba ka samun kan wani sai in yana gidan wanci, ko ba haka ba ne? Har ma in kana so abu, kar ka je masa a gidan wanci, ka nuface shi a gidan waye? Wanci. Yi mana ya fi saki, ya fi walwala, ya fi kaza kaza, ya fi kaza kaza, ya fi kaza kaza. Akwai abubuwan da mutum yake da iko a kayi, akwai abubuwan kuma da ba shi da iko a kayi. Dole ne mu kula da wa'annan. Inna Allah ya'muru bil adl, al adl adalci, al insaf fil umur, hatta wanda ya danganci rayuwar da ibadar. Kuma kamar yadda na fada, ibada suna ce ta tara da ke nufin komai da Allah madaukakin sarki yake so kuma yake yarda da shi. Duk wani abun da za ka yi, Allah zai yarda da kai kuma ya so abun nan, sunansa ibada. Shi yasa magana za ka yi, ka yi wanda Allah yake so. Duk abin da za ka yi, ka yi abin da Allah yake so, yake kuma yarda da shi. Shi yasa a koda yaushe mutum ya ringa burin da fatan Allah ya yarda da shi, ya yarda da ayyukansa. Abu ne yake da wahala, abu ne da yake da takura, amma idan mutum ya danne zuciyarsa sai ka ga ya fi jin daɗi, komai ya tafi masa cikin sauƙi, ba wahala. Amma duk lokacin da mutum ya kauce, to kuma wani yanayi ne na wahala, ba daɗi a tunani, kullum a wahalce, don tunaninsa zai kuma ya zai fita nan, yayi nan, yayi nan. Kasan duk wani abin da ba gaskiya ba, to mutum cikin takura yake ko da yaushe, bai son kowa ya gani. Amma gaskiya, to ko ina za ka iya shiga, ko ina kuma kowane tambaya aka yi maka za ka iya ba da amsa. Inna Allah ya'muru bil adl, inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan, da kyautatawa. Wanda al'amarin kyautatawa a yau sai a hankali. Al'amarin kyautatawa a yau sai a hankali, sai a hankali. Gashi kuma Allah yana so masu kyautatawa. Inna Allah yuhibbu su wane ne? Al-muhsinin. Ashe kyautatawar abin so ne, abin yi ne, wanda kyautatawan nan ma'anarsa na da faɗin gaske, na da faɗin gaske, wanda hatta sakin fuskan ma kyautatawa ne. Sakin fuska ba wai dole sai kana da abun bayarwa ba, a ga fuskanka duk wanda ya ganka shi mai ji daɗi, ba wai ana kallon fuskanka kawai shi ma sai ya ji wani irin bin a zuciyarsa ba. Haka akwai mutane irin haka, yana ganin ka daga nesa kawai sai ya murkuce fuska. Sai ɗaure fuska. Wasu daga cikin mutane ke sa ake musu haka, musamman idan har aka dame shi da yawa, sai ya yi mai, shi kuma sai ya yi magani, yana ganin shi yana tohowa kawai, shi kuma sai ya ne, sai ya juya.
A yi haƙuri, insha Allahul Karim,